Wani mummunan hatsarin jirgin ruwa ya yi sanadiyar mutuwar kusan mutane guda 100 a hanyar zuwa gidan gaisuwar wasu mutane da suka je yi. Hukumar NSEMA ta tabbatar da faruwar wannan lamari yayin da jirgin ruwan ya kife a ƙaramar hukumar Borgu na jihar Neja. Jirgin dai na ɗauke ne da mutane kusan guda 100 wanda aka gano cewa wasu na hanyar zuwa gaisuwa wata rasuwa ne da aka yi a yankin. Shugaban ƙungiyar NSEMA Abdullahi Baba Ara ya ce waɗanda ke cikin jirgin dai sun karya dokar gwamnatin Neja wadda ta sanya domin bi a hankali ta bin ɓangaren da ake yin lodi a cikin jirgin. Rahotanni sun tabbatar da cewa an ƙara samun hatsarin ruwa da ya halaka gwamman mutane a yankin ƙaramar hukumar Borgu na jihar Neja. Wanda ya ɗauko mutane hatsarin jirgin ruwan dai wanda ya ɗauko mutane kusan guda 100 ya yi wani mummunar hatsari ne yayin da ya kifar da fasinjoji guda 29 suka rasa rayuwarsu, yayin da har yanzu ba a gano mutane biyu daga cikin mutum 100 da aka gani ba. Idan aka haɗa jimilla kenan, kusan mutum 31 ne suka rasa. Jaridar Leadership dai ta tattaro cewa jami'an ceto da sauran mutane da suka kai ɗauki sun samu nasarar ceto mutane sama da guda 50 da ransu a wannan mummunan haɗari da ya afku a Borgo. Bayanai dai sun nuna cewa hatsarin ya faru ne a ƙauyen Gausawa da ke yankin Malale, inda aka tabbatar da mutum 90 ne ke cikin jirgin lokacin da haɗarin ya auku. An gano cewa jirgin ya tashi ne daga Tungan Sule da ke cikin gundumar Shagunu ɗauke da fasinjoji, mafi yawa daga cikin fasinjojin mata da ƙananan yara ne, da nufin zuwa Dugga domin yin gaisuwar rasuwa. Wani ganau ba jiyau ba ya bayyana cewa jirgin ya cika makil ne da fasinjoji tun daga lokacin da ya bar Tungan Sule sai da ya kusa isa Gausawa, sannan kuma ya kife a nan take. Shugaban ƙaramar hukumar ba da agaji na gaggawa na jihar, Abdullahi Baba Ara, ya tabbatar da aukuwar wannan lamarin. Ya ce mun samu rahoton hatsarin jirgin ruwan ne a wani ƙauye mai suna Gausawa da ke yankin Malale a ƙaramar hukumar Borgu. Bisa ga rahoton da jami'anmu da ke jagorantar aikin bincike da ceto, jirgin ya tashi ne daga garin Tungansile da fasinjoji guda 90, ciki har da mata da ƙananan yara, inda suka nufi Dugga don yin gaisuwar rasuwa. Shugaban SNEMA ya bayyana cewa dalilin hatsarin sun haɗa da cika jirgin fiye da kima da kuma bugun wata bishiya da jirgin ya yi a ƙarƙashin ruwa. Haka kuma an tabbatar da cewa babu wanda ya sanya rigar ruwa cikin fasinjojin jirgin, duk da dokar gwamnati da ta tilasta hakan a jihar, yayin da jaridar Punch ta wallafa wannan rahoto. Ya ƙara da cewa an riga an ceto mutane 50 da ransu, sannan kuma an ciro gawarwakin mutum 29, yayin da ake ci gaba da binciken gano sauran mutanen da suka ɓace a cikin ruwa. A wani labarin kuma za ku ji cewa jirgin ruwa ne ɗauke da mutane da dama ya kife a yankin ƙaramar hukumar Shagari na jihar Sokoto. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin ruwan wanda ke cike da fasinjoji har ya wuce kima ya nutse ne a cikin ruwa, lamarin da ya jawo asarar rayuka da kuma ɓacewar mutane da dama. Wasu shaidu sun ce jirgin da ya hatsari ya ɗauko maza da mata ne da yara fiye da kima kafin kifewar jirgin a cikin ruwan. Masu sauraro, in kunne ya ji jiki ya tsira. Allah ji kan wa'anda suka rasa rayuwarsu, amma kuma ya kamata a dinga kiyayewa da irin wannan abubuwan da ya kamata a dinga yi. Domin hukumomi ko da yaushe suna ƙarin bayani, sai mutane sai su ga kamar ba gaske ba ne, wani lokacin kuma sai abin da suka faɗi ya tabbatu. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma tashar. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.